Lokaci ya zagayo da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka cikin rayuwarmu. Da farkon farawa, zan so in fara da saƙo na mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Sarkin Musulmi ya bayar da sanarwa cewa yau Juma'a shine 1 ga watan Sha'aban, wato shine 1 ga watan 8. Don haka a wajen kowane musulmi yau shine 1 ga watan 8. Muna fatan kada a samu 'yan tawaye, domin idan kowa ya ɗauki lissafinsa yana yi ba a tafi akan ka'ida ba, to lalle za a samu matsala, a yi azumi kala-kala, sannan kuma za a yi ta yin hatta Arfa ma sai a kama yin kala-kala. Don haka muke so kowa ya haƙuri. Na san faɗin wannan magana wasu ba su ji daɗi ba don ya saba da lissafinsu. To yadda kowa ya ji wannan sanarwa ta fito daga wannan fada mai girma mai daraja, kuma ita ce fada ƙwallin ƙwal guda ɗaya wanda take haɗa kan musulmi a ƙasar nan. Don haka sami'ina wa ɗa'ana. Tunda Sarkin Musulmi ya ce yau ne 1 ga wata, mu ma a wurinmu yau ne 1 ga wata. Idan al'umma ta kasa haɗewa akan ƙirgen wata, to malam, babu abin da za mu yi mu samu nasara. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa Sarkin Musulmi lafiya. Kuma wannan ƙoƙari da ake na kiyaye kwanakin wata, Allah ya taimake su a kai. Kurakuran da ake samu a ciki, Allah ya ba su ikon gyarawa. Mu kuma Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon yin biyayya. Huɗuba tana magana ne akan falalar wannan wata, tun da yau 1 ga wata. To mu mai da hankali kan abin da ake ciki, wato falala na watan Sha'aban, watan 8 kenan. Godiya ta tabbata ga Allah kamar yadda ya umarni a gode masa. Tsira da aminci su tabbata ga manzonmu Annabi Muhammad, shugaban 'yan Adam gaba ɗaya. Allah ta'ala ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta murƙushe mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, ya ku bayan Allah masu daraja, Allah tabaraka ta'ala yana faɗi cikin Suratul Tauba aya ta 36. Allah ta'ala ya ce: "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillah." Wato kirgen watanni a wurin Allah wata 12 ne a cikin littafin Allah. Kenan wannan yana gwada maka watannin musulunci guda 12 ne. Da watannin arna 10 ne, sai suka yi koyi da mu. Da watannin arna daga Oktoba ya tsaya. Mu namu dama daga wahayi 12 ne. Su suka dawo suka bi mu. Wallahi da za mu tsaya kan tsarinmu, dole su sauka a nasu su bi namu. Ba mu mu sauka daga saukakke ba, mu hau wanda aka tsinta a titi. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ta'ala ce kirgen wata wanda ya sauke daga sama wata 12 ne, kuma ya sanya waɗannan watanni tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Abin yake akan wata 12 tun daga Almuharram har zuwa Zulhijja. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, ga wani wata ya faɗo gare mu, shine watan Sha'aban, watan 8 daga cikin jeren giyan watannin musulunci guda 12. Dalilin zuwan wannan wata, liyuqarribana aksar fa aksar, ya kusantar da mu kusa kusa da Allah. Watan ya zo ne ya sake mai da mu kusa ga Allah, mu baro al'amuran siyasa, mu baro al'amuran duniya da duk abin da ya shafi rayuwa, mu mai da hankali akan ayyukan lahira. Don haka ya ku ‘yan uwa masu daraja, a yi gaugawa a cikin wannan wata da duk wani irin aiki da ka sani wanda zai kai ka a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Kowane irin aiki, sadaka, azumi, karatun Alkur'ani, zumunci, yafiya, takawa zuciya burki, duk abin da ka san za ka yi wanda zai sake mai da kai wurin Allah, to ka yi shi a cikin wannan wata. A cikin wannan wata ne magabatan ƙwarai, sahabban manzon Allah Annabi Muhammad, waɗannan sahabbai kowa yakan ajiye al'amuran duniya ya koma kan Alƙur'ani, ya yi tilawarsa, ya tisa ya tisa, saboda shiri idan watan Alƙur'ani ya kama, dama an riga an yi sabis. Hakanan suke yi. A wannan wata ne mafi yawan magabata ke fidda zakka, saboda idan ka fidda zakka ko da miliyan bibbiyu ka ba talakawa ko uku uku, sai mutum ya shiga Ramadana lami lafiya. To kaji wanda ba ya da mata, ana azumi yana zuwa wajen 'yan tuwo tuwo, kaga zai samu ya aure, ka samu lada mai yawa. To kaji, Wanda baya da jari zai samu jari, wanda baya da abincin da zai ci da Ramadan zai samu. A wannan watan ne magabata suka fi fidda zakka. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu za mu riƙa ba wasu zakka. Suna yin wannan ne don su taimaka ma wasu akan da'a ga Allah. Malam, idan aka shiga azumi baka da kokobo akwai matsala. Eh, akwai matsala. Ibada ce da take buƙatar ɗan alamu alamu na ɗan maiko maiko, saboda bautar Allah yana tafiya ne da ƙoshi da kwanciya hankali. Allah ka raba mu da yunwa. Eh, Allah ka raba mu da yunwa. Fatan mu shine Allah ka sa mu za mu ba wasu abinci a Ramadan. Ya Allah ka sa mu za mu ba wasu. Eh, to kaji, dan ka zo ka ce min da Ramadan ka zo gidana ka sha ruwa, ga naman kaza, ga 'yan toye-toye, ka yi ƙoƙari, sai dai ba sosai ba. Kware kuwa gara ka auna min mudun gero 5. Eh, ko ka zo kana cin kaza, iyalanka babu gero, akwai tashin hankali. A fito da dukiya tun wannan wata, a siyo gero mai yawa, a siyo masara mai yawa, a haɗa da shinkafa da madara, a ba bayin Allah. Ana tunkarar Ramadan. Allah ka sa mu kai Ramadan, Allah ka sa mu kai da imani. So ya ku yan uwa masu daraja, lallai magabata a wannan wata suke ƙoƙarin taimakawa yan uwansu yadda za su shiga watan Ramadan da ɗan wani abun hannu da zai taimaka musu a yi ibada. Allah Tabaraka wa ta'ala ta cikin suratu Ali Imran aya ta 133 yake cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaugawa, ku yi sauri, ga gafara can ana rabo daga Ubangijinku, kowa ya je ya samu. Wajen natin arduha, ga aljanna can ana rabo, faɗin aljannan as-samawati wal ard, ya kai faɗin sammai da ƙasa. Allah ya tanaji wannan aljanna domin ku masu tsoron Allah. Ku sani ya ku bayin Allah, wannan wata na Sha'aban shine wata na 8 a cikin shekara ta hijiriya ta musulunci. Shi wannan wata yana zuwa ne bayan watan Rajab wanda ya wuce a jiya Alhamis, kuma yakan zo ne shi wannan Sha'aban kafin watan Ramadan, wato shine tsakanin Ramadana da Rajab. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa ya fifita wasu lokuta, ya bambance su akan wasu da wasu abubuwa da ya masu na musamman. To daga cikin watannin da suka samu wannan tagomashi akwai wannan watan 8, watan Sha'aban. Shi ma ya zo da wasu abubuwan da wasu watannin ba su zo da shi ba. An samu hadisi daga masoyin manzon Allah Usama dan Zaid, ɗaya daga cikin sahabbai, yaro ƙarami amma ya samu shiga wajen manzon Allah. Yake cewa wata rana na ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, ban taɓa ganin kana yawaita azumi mai yawa a cikin wani wata ba kamar yadda kake dagewa cikin Sha'aban ka yi azumi mai yawan gaske. Me yasa kake haka ya Rasulallah? Manzon Allah ya bashi amsa wanda mu ma za mu amfana. Ya ce, za ka shaharun, kaga wannan Sha'aban wani wata ne wanda yakfalun nasu anhu, mutane sukan rafkana dangane da wannan wata duk da matsayinsa. Eh, ba zuma wani yake mun tambaya ya ce, malam, azumi saura wata 3 ko? Na ce eh, a can watannin baya saura wata 3, amma yau saura kwana 29 azumi ko kwana 30. Eh, to kaji, a'a, ai ba laifi ba ne mutum ya manta din. Inda laifi yake baya lissafi sai sarkin musulmi ya ce a tashi da azumi gobe, shi kuma ya ce ba a isa ba, ai nan ne matsala. Ba na lissafi sai ranar ƙarshe in ta da gardama. Jama'a kuna fahimta? Ranar ƙarshe wani ka tambaye shi tsakaninka da Allah tun daga Ramadan ka taɓa duba wata, zai ce maka a'a. To kuma wani ya ce ya gani, ka ce ƙarya yake, ka yi wa kanka adalci. To kaji, to don haka wannan wata yana nan watan 8 mutane suna rafkana. Wa huwa shahrun turfau fihi al'amal, wata ne da ake daga ayyukanmu ana kai su wurin Allah, ila rabbil alamin, zuwa ga ubangijin halittu. A wannan watan za a tarkata abin da kai a shekara a je a zube shi a wurin Allah, ya riga ya shiga fayil sai filin alkiyama, ko alkhairi ko sharri. Allah ka sa alkhairi muka yi. To annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im. Abin da yasa nake yawaita azumi a wannan wata, wato ina so ne a daga aiki na sama a lokacin da nake azumi, don haka yasa nake yawan azumi. Hadisin yana cikin sahihu targibi wa tarhib, hadisi na 1022, kamar yadda yana cikin sahihun nasa'i hadisi na 2356.
To ko menene dalili da yasa annabi yake irin wannan ayyuka? Malamai suka ce ta yiwu daga cikin kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ɗaga aikinsa a lokacin da yake azumi, cewa shi azumi wani aiki ne wanda ba abin da ke sa ka iya azumi sai haƙuri. Babu abin da ke koya wa bawa haƙuri kamar azumi. Azumi idan mutum bai yi haƙuri ba sai ya ɓoye bayan labule ya sha ruwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce aikin azumi ko mala'iku Allah ya ce ya hutashe su, kar su rubuta komi, ni na san mai azumi kuma ni zan biya shi, ku rubuta sauran ayyuka. To kaji Allah kaɗai san mai yin azumi kuma shi ya san masu shan ruwa. Idan wuya ta wuya, ka san wani za a gan shi babba, gashi babba, amma zuciya ba haƙuri, sai i kasa awa 12 sai ije dan sha ruwa, dan sha kaɗan idan ana wani ya azumi na alhamdulillah, kuma ɗazu ya sha ruwa. Don haka Allah kaɗai ya san mai yin azumi. Allah ka gyara zukatanmu. To kaji Allah ta'ala yake cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri in Allah ya tashi biyan su sakamako, Allah ya ce bana kirgawa. Masu haƙuri idan na tashi biyan su, Allah ya ce ba kirgawa nake ba, kamfata nake sai in ba su. Allah ka samu ne. Yana daga cikin abin da aka sani daga ayyuka ba wai ya tsaya ba ne a watan Sha'ban. Dan wani zai ce to hadisan da muka karanta kuma fa su ma suna nan suna aiki. Wato akwai lokuta guda huɗu, ko ka ce hotuna guda huɗu na yadda ake daga aiki zuwa wurin Allah. Akwai arrafa'ul yaumi, kullum ana ɗaukar ayyukanmu zuwa wurin Allah kullum da sallar la'asar. Wannan fayil abin da ya kunsa daban kullum, wanda daga can ƙarshe za a yi check and balance ko daga can ƙarshe. Idan mutum na iya yin lissafi to Allah shi ne fi kowa, wato wa huwa asra'ul hasibi, Allah ya fi kowa iya lissafi kuma Allah ya fi kowa saurin lissafi. Don haka ya ku ƴan uwa masu daraja, kullum ana ɗaga ayyukanmu lokacin sallar la'asar. Akwai lokacin da ake ɗagawa duk sati, malamai suka ce ranar Alhamis ne ake ɗaga ayyukanmu zuwa wurin Allah. Akwai ɗagawa na shekara-shekara wanda ake yi a wannan wata na me, na Sha'ban. Akwai ɗaga ayyuka da ake yi alkhitami, daga ran da za a ɗaga aikin ka da ranka gaba ɗaya, ran ba zai dawo ba, aikin ba zai dawo ba, an tafi kenan. Allah ka sa mu je a sa'a. Hakika fa'idar da ta sa Allah ta'ala ya wannan kashe-kashe na ɗaga ayyuka, saboda mu yi ƙoƙari sosai. Idan mutum ya san yau ne da la'asar ɗin nan za a ɗauki aiki, to inda yana da hankali lafiyayye bai yadda a ce ana sallar la'asar yana can yana ciniki, ba zai yadda da haka ba. Ko yana can yana bacci, ba zai yadda da haka ba, zai yi ƙoƙari ya zo masallaci. To don haka ne aka ce to kullum ma a riƙa rubuta aikin kuma ana ɗaga shi zuwa wurin Allah. An yi mana haka ne don mu yi ƙoƙari a cikin lokuta daban-daban, mu cika rayuwarmu da ɗa'a, saboda a ɗaga aikinmu muna azumi, a ɗaga aikinmu muna zikiri, a ɗaga aikinmu muna istighfari. To kaga kenan waɗannan abubuwa ana so bawa a same shi yana neman gafara. To kaji mala'ikan da ke rubuta lada ya tirsasa mai rubuta zunubi ya ce goge mana baka ga ya tuba ba, wai dan dai mu tsallake. Allah ka sa mu tsallake. Hadisin ummuna Aisha matar manzon Allah, uwar muminai, Allah ya ƙara wa Aisha yadda. Sannan ɗaya daga cikin malamai cikin sahabbai, ummuna Aisha take cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance zai ta yin azumi, yayi ta yin azumi har mu ce kai annabi ba zai huta ba. Yayi ta yi mu ce ba zai huta ba, ana nan sai ya huta, kuma yayi ta hutawa, yayi ta hutawa, mu ce to annabi ya dai aje azumi kenan. Amma lokacin da ta ce ban taba ganin shi yana azumi cip cip, a yi azumi 30 cip cip, annabi baya yi sai a Ramadana. Ashe ka ganan an ture azumin tsofaffi ko? Ba azumin tsofaffi a musulunci, ba shi. An gane ai, wanda ya sa ka je ya biya ka. Take cewa babu wata da na ga annabi yake yawaita azumin nafila kamar watan Sha'aban, wannan wata kenan. Wallahi jama'a, duk aikin da ba annabi ya ce a yi ba, wallahi Allah ba zai biya ka akan aikin ba, wallahi al'azim, in dai ba annabi ya ce ba. Shi yasa ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kago wata ibada ko azumin tsofaffi ko na sababbi, annabi ya ce an maida mai, ba a karɓa ba. Wani zai ce bai gane ba, sai ya ce to man amila amalan Wanda ya aikata wani aiki laisa alaihi amruna, ba mu muka sa shi ba, ba umarnin mu ciki, annabi ya ce fa huwa raddun, an mayar masa. Bid'a, bid'a ga wahala ga zunubi. Bare kuwa ranar tashin alkiyama Allah ya ce wasu mutane amilatun nasiba, sun yi aiki a duniya, sun ji jiki, sun wahala. Allah ya ce tasla naran hamiya. Dan bid'a ne, a wuta za mu kona su dan ba mu sa su ba. A kiyaye bid'a, shi yasa shaidan ya fi murna da bid'a fiye da duk wani saban Allah, saboda bid'a yana jin daɗin ta. Mai bid'a bai cika tuba ba, sai dai idan Allah ya shirya da shi. To kaji tsoho ya kusa komawa ga Allah, maimakon a ɗora shi akan sunna sai a ɗora shi akan bid'a. Kaga an cuce shi, an zalunce shi, amma shi ma akwai laifin shi. Da ya je makaranta da bai sha wahala ba. To kaji malam mai ahalari, Allah ji kansa, ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Ashe kaga wanda bai san hukumar lahi fihi ba, to kaga shi ya jawa kansa. Allah gyara zukatanmu. To don haka ya ku yan uwa masu daraja, babban malami Ibnu Rajab Alhambali, Allah ya ji kansa, a cikin littafin Lataiful Ma'arif yake cewa azumin watan Sha'aban kamar training ne na shirya ma watan Ramadan. Duk wanda ya samu ya azumi uku ko biyar ko bakwai ko wani adadi a wannan wata, malam, in Ramadana ya zo zai samu sauƙi. Eh, baka ji wani ce kai azumin farko akwai wahala. Idan baka yi training ba kenan, ka gwada yin azumi a cikin wannan wata, idan Ramadana ya zo zaka ji normal. Ka je ka gwada. Allah ya ba mu iko. Mutum ya shiga watan Ramadan, don kada mutum ya shiga watan Ramadan cikin wahala da jin nauyi, to ko kafin ya shiga Ramadana ya riga ya yi training, ya riga ya ɗauki me, ya ɗauki hannu. Allah ka ba mu iko. Wato in dai muna so Allah ta'ala ya datar da mu mu yi azumi na Ramadana, mu yi tsayuwar dare, to dole sai mun ba zuciyarmu horo ta hanyar yawan karanta Qur'ani tun yanzu, yawan yin azumi tun yanzu, yawan istighfari tun yanzu. Allah ta'ala ya datar da mu. Lallai as-sa'idu, wato mutum mai rabo, shine wanda Allah ya datar da shi ya aikata ayyukan da'a a lokuta masu daraja. Wanda yake asararre shine wanda Allah ya tabar da shi kuma ya sanya mashi nauyin jiki. Ibada ba kiba ba ne, ba tsawo ba ne, ba ilimi ba ne, ba katar rawani ba ne. Akwai mutanen da Allah ke ba su ikon yin ibada. Wani kaga Allah ya sa mai nauyin jiki domin Allah baya son ibada shi. To kaji, ai sallah asuba yana bacci, ai sallar jam'i yana can yana bacci. Duk wanda Allah ta'ala ya sa asararre ne shi, bai wato bai da rabo, sai Allah ta'ala ya sa mai nauyin jiki, baya iya aikin ƙwarai a irin wannan lokacin. Allah ka sa ba mu ba ne. Hadisin Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka zo rabin watan Sha'aban, a wannan dare Allah ta'ala ya kan leƙo bayansa ya gani. Idan ya leƙo, sai Allah ta'ala ya ce a yafe ma kowa yau. Wato Allah ta'ala yana wata sadaka ta gafara a tsakiyar Sha'aban, kowa a yafe masa, sai mutum biyu a ba su sai nan gaba. Mutum na farko shine mushiriki. To kaji, wanda yake binne raƙumi da rai, wanda yake binne doki da rai, wanda yake tsafi. Wato ina nufin mushiriki na shi bokan da wanda ke zuwa gurin shi, su ne annabi yake magana. Mushiriki mutumin da ke bautar wani Allah, sai a ce wannan ban da shi cikin gafara. Sai mutum na biyu shine mushahin haqut, mutumin da yake jin zafin dan uwansa. Haka kawai mutum bai ci maka ba, bai sha maka ba, kana jin haushinsa kamar ka kashe shi. Malam, wasu mutane Allah ya jefa su cikin bala'i sakamakon muguwar zuciya. Haka kawai haƙut. Ka je ka gwada wannan, don ranar da ka kwanta baka jin haushin wani, bacci ya fi daɗi. Ka je ka gwada. Amma dole da kuka faɗa da wani, kana bacci kana farka kana zabura, saboda ka ɗora kanka bala'i. To ka yafe masa man ka huta, shi ma ya huta. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka idan muka ɗauki watan Sha'ban a gurguje, za mu ga cewa yana da wasu matakai guda uku. Mataki na farko, falala da Allah ya ma wannan wata na Sha'ban, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana yawaita azumi a ciki, kaɗan yake barin kwanakin su bai azumce su ba. To inda haka manzon mu yake yi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan abun koyi ga ya can a wajen annabin ku Annabi Muhammad. In dai annabi ya kwadaitar a ƙara yawan ibada a wannan wata, to za a gane watan yana da wata daraja ta musamman. To kaji waƙafa ta biyu, matakala ta biyu, Wannan wata na Sha'aban to wata ne da ake ban ruwa, wato watan ban ruwa. Idan aka ce ban ruwa, shuka ta yi yaushi a zuba mata ruwa ta taso da ƙarfinta. Imani ya yi yaushi shekara guda muna yin abin da muka ga dama, to yanzu a zuba wa imani ruwa ya ɗan farfaɗo. To kaji wannan wata ne wanda ake ban ruwa. Ɗaya daga cikin magabata shi ya wannan magana shine babban malami Abubakar Albalkhi, yake cewa watan Rajab wata ne da ake shuka, Sha'aban a ba shuka ruwa, Ramadana kuma sai a yi girbi. Allah ka samu girba alkhairi. An samu daga Usama dan Zaid, Allah ya kara masa yadda, wanda wannan hadisi mun ji hadisin ɗaukaka ayyuka ba bukatan a maimaita. Tambaya anan shine, mutumin da aka zo Rajab bai shuka komi ba, sannan bai yi ban ruwa ba, idan aka zo girbi kaga ai ba zai zo ba. Kawai mutum ya zo da kayan girbi ce girbi na zo, me ka shuka da zaka girba? Babu. To yi nan wurin. Allah ya kyara zukatanmu. Mutumin da ya yi noma, sannan ya yi ban ruwa, sannan ya yi girbi, bai zama ɗaya da wanda bai yi ba. Ashe kenan duk mutumin da ya yaƙi zuciyarsa, himmarsa ta ɗaga, duniya ba ta kai shi me ake cewa ba, sahara ta jefar da shi ba, duniya ba ta watsar da shi cikin rudani ba. To wannan yana cikin irin mutanen da Allah ya yabe su, ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, waɗanda suka yi ƙoƙari wajen bautar mu za mu ɗora su akan hanyoyin mu. Wa inna Allah lama al muhsinin, Allah yana tare da masu kyautata aiki. To Allah ka sa mu ne. Duk wanda ya ƙoƙari don ya sama wa kansa alkhairi, ya yi amfani da wannan lokaci da Allah ya hore masa, duk wanda ya so bauta wa Allah, Allah zai datar da shi zuwa ga bauta kuma ya sauƙaƙa masa bauta. Shine faɗin Allah ta'ala, fa amma man a'ata wattaqa, wanda ya bayar kuma ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna, ya yadda da sakamako mai kyau da Allah zai bayar, don haka ya ɗauka shi ma ya bayar. Allah ya ce fasanu yasiruhu lil yusra. Za mu datar da shi zuwa ga ayyuka wayanda suke masu sauƙi, yayi ta ibada, ana jin wahalar ibada yana jin sauƙin ibada. To kaji Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa wata wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi wato ainihin yawan azumi shine Sha'ban, sannan ya sadar da shi da watan Ramadan ainihin da ibada. Don haka ya ku ‘yan uwa, fal ajalul ajal, kowa ya yi sauri qabala fawatil awan. Yau dai 1 ga wata, muna da kwana kusan 29, ka samu abin da zaka kamfata kafin a shiga Ramadana mu dora. Yawwa, kowa ya je ya tayar da niyyarsa, ya tayar da dagewa, sannan a ci gaba da yin me nan ne ake yin gasa. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Ya ku yan uwa, matsaya ta uku, muna da buƙatar wanke zuciyar mutum a wannan wata. Mu yi wanki, mu yi ɗauraya, wato mu yi tuba ga Allah, tuban da ba komawa. Dama da Allah ya bamu na tuba kyauta ce Allah ya mana. Wasu al'ummomi ba a tuba sai dai ka kashe kanka. Mu ko cewa kai ka ce na tuba kawai. Allah mun gode maka. Wato idan Allah ta'ala ya sanya ka cikin al'umma Annabi Muhammad, ba abin da ke gabanka sai bautar Allah da godewa Allah. Tuba, idan ka tuba Allah zai goge abin da ya wuce, zai gafarta kurakurai, kai zai ma ƙara nunka maka lada nunkin baninki. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yakan ce wato ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mukan ƙirga a majalisin Annabi guda ɗaya, Annabi ya faɗi rabbi gfirli wa tub alayya ko innaka anta tawwabur rahim. Annabi yakan faɗi wannan a majalisi ɗaya kusan sau 100. Majalisi ɗaya Annabi zai faɗi wannan kusan sau 100 yana neman gafara Allah. To ni da kai mu ne ya fi zama dole mu dage wajen neman gafarar Allah, saboda ni da kai Allah kaɗai ya san katobarar da muka yi, mu ma mun manta wata katobarar. To Allah ya sa kada ranar tashi alƙiyama a tuna mana. Mu tuba a yafe, don in aka tuna mana ba za ta yi kyau ba. To kaji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk ɗan adam mai kuskure ne, mafi alkhairin masu kuskure su ne waɗanda suke tuba zuwa ga Allah. Ya Allah, muna tuba gare ka, Wannan wata da muka zo na Sha'aban, Allah ka ba mu ikon bauta maka. Allah ka faɗaɗa rayuwar mu ta kai watan Ramadan. Allah ka faɗaɗa rayuwar mu ta kai watan Ramadan. Allah ka ba mu ikon alkhairi cikin watan Ramadan. Allah ka hore mana abin da za mu bauta maka na halal. Allah ka raba mu da cin haramun. Allah ka raba mu da cin haramun. Allah ka tsare mu da kai haramun gidanmu. Allah ka ba mu halal mai daɗi mai yawa ya Allah. Ya Allah ka ba mu halal, ka zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Ya Allah, kai kaɗai ke iya zaunar da ƙasar nan lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka ba mu mafita. Ya Allah, ka cire mana ƙiyayya ƴan uwanmu musulmi a cikin zuciya. Ya Allah, ka haɗa kanmu. Sarkin musulmi Allah ya taimake shi. Muna addu'a shi ma shugaban ƙasa Allah ya taimake shi, ya ba shi ikon gyara kurakurai. Gwamnoni Allah ya ɗora su kan daidai. Shugabanni Allah ya ba su ikon yin daidai. Waɗanda suke murɗiya da zalunci Allah ya kama hannunsu ya hana su. Allah ya ba su ikon yin abin da ya ɗora musu na wajibi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yin biyayya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukum.